Bismillahirrahmanirrahim. Mai rabon ganin baɗi ya gani. Babi na 7. Alhaji, tashi mu je. A tare suka fita ya rage a falon daga Asiya sai Baɗo da ke sunkuye da kai a ƙasa. Baƙar munafuka karuwa. Ba dai kishi za ki yi da ni ba, wallahi sai kin gwammace kiɗa da karatu. Ba dai bin mazan mutane shine a gabanki ba, sai kin gane ba mijin kowace mace ake bi a zauna lafiya ba. Ta ƙarasa maganar zuciyarta na zuga ta akan ta shaƙe ta kafin Bello ya dawo. Sai dai abin da ya bata mamaki shine ɗago kan da Baɗo ta yi tana kallon ta, murmushi take, tana shirin magana Bello ya dawo. Kin kyauta, kin yi daidai Asiya, amma ina tunanin kin manta a halin da muke ciki, ko kuma kin manta masifar da ke bibiyar mu ne? Babu abin da na manta. A tunaninka har akwai wata musiba da ke bibiya ta kamar wannan baƙar munafukar da ka auro mini? Ai ni duk wata masifa da bala'i sai dai su biyo bayanta. A fusace ya yo kanta gadan-gadan. Ba don darajar aure ba, ba don ina sane da abin da muka aikata a baya ba, da a yau sai na datse igiyoyin aurenki, ko don in nuna miki zan rayu ko babu ke. Ba za ka sake ta ba. In ka sake ta, kai da wa za ku girbi abin da kuka shuka? Baɗo ta ƙarasa maganar tare da miƙewa tsaye. Lallai Bello, na yarda wannan yarinyar ta asirce ka. Yanzu sirrin namu ka kwashe ka faɗa mata? Ni Asiya na shiga uku. Ta ƙarasa maganar tare da ɗora hannunta a ka. Tuntsurewa da dariya Baɗo ta yi. A tunaninki dan an haife ni a ƙauye sai in kasance baƙauya? In dai akwai wannan tunanin a kanki, ba shakka kin tafka babban kuskure a rayuwarki. Ko da yake dama Bello ya faɗa mini zaman haƙuri yake da ke, sannan ke ɗin ba wani armashi ne da ke ba, dole ce ta saka ya ƙaro aure. Tamkar an watsa ma Asiya tafasasshen ruwan zafi haka ta ji saukar maganganun a cikin zuciyarta. Bello kuwa, tsabar mamakin tugu da makirci na wannan yarinyar, ya fara tunanin anya Arɗo mutum ya aura masa kuwa? Kafin ya dawo daga wannan tunanin, tamkar mahaukaciya ya hango Asiya ta yi kansa. A firgice yake tambayar ta lafiya? Ganin ba ta cikin hayyacinta ya saka shi tunkarar ta. Ka yaudare ni, ka ci amanata. Dama abin da kake faɗa ma wannan karuwar kenan. Bello, wannan shine sakamakona? Ki nutsu ki dawo cikin hayyacinki. Kada ki bari wacce ta fito daga ƙauye ta fi ki zurfin tunani. Durƙushewa ta yi a saman gwiwoyinta tare da sakin sabon kuka. Fu ta miƙe ta shige ɗakinta. Wani irin kallo ya watsa wa Baɗo, sai dai ko a jikinta. Ɗakin da ya nuna mata nan ta shige, ta maido ƙofa ta rufe. Wannan fa shi ake kira wasa farin girki. Kenan dai Arɗo ya san da haka za ta faru, shi ya sa a lokacin yake faɗa musu a cikin matsalolinsu ba su ga komai ba. Ba shi da wata mafita da ta wuce ya je ya rarrashi Asiya. Allah ne shaida, yana ƙaunar matarsa, amma yanzu duk ta fara fice masa a rai. A bakin gado ya iske ta ta kife kanta cikin cinyoyinta. Kada ka matso kusa da ni, in kuma ka yi gigin kusanto inda nake, Bello, komai zai iya faruwa. Ta ƙarasa maganar tana sharɓar kuka. Dolen sai ya koma ya zauna a ƙasa. Kiran sallar magariba da ya ji an fara ficewa ya yi. Sai da aka yi isha'i sannan ya dawo gidan. Maganar abinci babu ita, domin sai hankali na kwance ne ake jin yunwa. Kai tsaye ɗakin Asiya ya nufa, turis ya yi mutuwar tsaye, sakamakon kulle ɗakin da Asiya ta yi. Dole ya koma falo ya kwanta har barci ya kwashe sa. Asiya kuwa a daren ranar ta yi kuka, tamkar hawayenta za su ƙare. Barci ɓarawo shi ne ya kwashe ta. Cikin barcin ta ji kamar an kunna haske, da sauri ta miƙe domin ta san ita ɗaya ce a cikin ɗakin. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, sakamakon ganin Bello da ta yi zaune a gefen gado, ya juya mata baya. To wa ya buɗe masa ɗakin, bayan ta san kuba ta saka? Tunanin da take datsewa ya yi sakamakon hasken ɗakin da ya ɗauke. Sake rikicewa ta yi tana laluben makunnin hasken. Caraf ta ji an riƙe mata hannu. Ihu take so ta yi amma ji ta yi bakinta tamkar an saka gum an liƙe. Wutar ɗakin ce ta dawo. Bello ta gani cikin mummunar siffa. Kansa ya lauye gefe ɗaya, ga wani irin jini da bakinsa ke fitarwa. Kafin ta yi wani yunƙuri ya cafke wuyanta tare da tuntsirewa da dariya. Wutsulniya da ƙafafu take, idanuwanta sun yo waje. Saman gadon ta ji an jefa ta. Kafin ta samu zarafin motsi ya bi ta ya shaƙe. Kina nufin kin manta da ni? A tunaninku mun mutu?
Asiya, kun tafka kuskure, ya faɗa cikin wata irin hargitsatstsiyar murya. Asiya kuwa duk da azabar da take ciki, jin sunan da ya ambata ya saka ta ƙwala kururuwa, daga nan numfashinta ya tsaya cak. Da hanzari ya ƙarasa ƙofar ɗakin, ganinsa da ya yi a buɗe ya saka shi jin matuƙar mamaki, bai ɓata lokaci ba ya shige ciki, yashi saman gado ya hango ta, cikin tashin hankali ya ƙarasa tare da girgiza ta yana kiran sunanta, amma shiru, babu alamun tana jin sa bare kuma ta amsa. Ya kaɗu matuƙa, musamman ganin jini ya gangaro ta hancinta, ya rasa mai zai yi, kansa ya kulle, wayarsa ya ɗaga ya kira Nura, sai da ya kira biyu sannan ya ɗauka, sanar da shi halin da ake ciki ya. Ba a ɗauki dogon lokaci ba sai ga shi ya shigo tare da Humaira. Ita kanta Humaira ta shiga tashin hankali, musamman ganin Asiya kwance ba ta san wanda ke kanta ba. "Bello, mu kai ta asibiti, kada ta rasa rayuwarta," Humaira ta faɗa tamkar za ta fashe da kuka. "A'a, a tunanina mu ƙara haƙuri mu ga ko za ta farka, ciwon ta ba na asibiti ba ne. Wannan bala'i da ke bibiyar mu Ubangiji ka ba mu ikon cinye jarabawar mu," cewar Nura. Bello kuwa ƙafafuwansa kasa ɗaukar su suka yi, dole ya zame ƙasa ya zauna, tare da dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. Ruwa Humaira ta ɗebo tana shafa mata a fuska a hankali. Cikin ikon Allah sai gashi ta ja ajiyar zuciya. Buɗe idanuwanta ta fara yi a hankali. Da sauri ta firgita ta miƙe zaune, rirriƙe ta Humaira ta yi. "Sannu Asiya, nutsu, mu ne a tare da ke." Fashewa da kuka Asiya ta yi. "Mun shiga uku, komai ya zo ƙarshe. Yau da idona na ga Muktar ya dawo zai kashe ni." A gigice kowannensu ke kallonta, jin abin da ta faɗa. "Fahimtar da mu Asiya, dama wanda ya mutu yana dawowa, ko kuma ke ce kika fara ganin matattu?" Bello ya ƙarasa maganar cike da zaƙuwar amsar da za ta ba su. "Asiya, Muktar kuma, wallahi sunansa kaɗai da kika ambata sai da na ji hantar cikina ta kaɗa," Humaira ta faɗa. "Duk yadda na faɗa muku ba za ku gane ba, amma ni na san Muktar na gani da idona, har yana shirin aika ni garin da ba a dawowa. Ku sani, rayukanmu suna cikin hatsari, mutuwa bibiyar mu take a kowane sa'i. Na yi nadamar aikata abin da muka biye muku, muka aikata, yanzu ga shi nan kun jefa mu a cikin masifar da har yanzu mun kasa fita a ciki. Ni na sani, kamar yacce suka mutu ba za su ƙyale mu ba, mu ma ɗauki ɗaiɗai za su fara yi mana." Jikin kowa ƙara yin sanyi ya yi da jin abin da Asiya ta faɗa. "Kin ga Asiya, ki daina faɗar haka. Ni na sani za mu tsira, duk bayan wahala akwai daɗi yana zuwa," Bello ya faɗa. "Wannan kuma tunaninka ne, amma ina mai tabbatar maka da bayan wannan wahalar mutuwa ce. Ka ci amanar mu da ka sanar da waccan yarinyar sirrinmu." Ta ƙarasa maganar cikin ƙunar zuci. "Ban fahimta ba, wane sirri ne ka sanar da Baɗɗo?" Nura ya jefa masa tambayar. "Ka rabu da ita, tana so ne ta ɓata mana rai. In ban da haka, yaushe na faɗa wa wani sirrinmu? Asiya tana neman abin da zai ɓata rayukanmu ne kawai." "Bello, ƙarya kake, wallahi da bakina ta faɗa mini cewar ya sanar da ita komai."
Ashar Bello ya ƙudunduma tare da niyyar fisgo Asiya. "Ka bar ni in karairaye yarinyar nan, ni za ta ƙaryata a gaban kowa?" "Ka ga Bello, don girman Allah ku bar mu mu ji da tashin hankalin da muke ciki. Ku rasa a wane lokaci za ku fara samun saɓani sai a daidai lokacin da muke buƙatar haɗin kai fiye da komai. Ku duba za ku gani, a cikin daren nan kowannenmu barci ya gagare sa, ga mu tsatstsaye muna neman mafita." Cirko-cirko suka yi har aka fara kiran sallar asuba. Bello da Nura fita suka yi, ya rage daga Asiya sai Humaira. "Asiya, kin tabbatar da Muktar kika gani?" Humaira ta faɗa. "Humaira, ba don addu'ar mugunta ba ta da daɗi ba da sai in ce Allah ya gwada miki Muktar kamar yacce ya nuna mini." "Subhanallahi, a'a wallahi. Ubangiji ya tsari gatari da saran shuka. Kin ga Asiya, mu bar wannan maganar. Ya zama ku da waccan 'yar ƙauyen. Ina cikin tashin hankali. Da alama fa Bello ƙaunar yarinyar can yake. Yanzun nan zuwa gobe zai koma ɗakinta. Ji nake kamar in haɗiye zuciya in na tuna. Mai zai hana mu je wurin wani boka da maƙwabciyata Maman Bishira ta taɓa raka ni?
Tunda kin ga ga matsalolinmu duk sai mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Duk da Asiya ba ta wani aminta da zancen bokaye ba, amma da yake maganar raba ta da kishiya ce, lokaci ɗaya ta aminta. Kafin mazajensu su dawo suka yi sallah, duk da Asiya daga zaune ta yi sallar, sakamakon har yanzu wuyanta ciwo yake yi mata. Gida ta koma a kan in sanyin maraice ya fara za su je. A sanin da Nura ya yi ma Humaira, kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci akwai abin da suka ƙulla, sai dai ko da wasa ta ƙi ta sanar da shi gaskiya. Kiran gaggawar da aka yi wa mazajen nasu a wurin aiki ne ya saka su shiga motar Bello suka fita. Humaira ba ƙaramin daɗi ta ji ba, musamman da za su samu damar aikatar da ƙudurinsu cikin kwanciyar hankali. Damuwarta ɗaya, ina za ta kai Safna? Tunawa da ta yi ita ma Maman Bushira a gida za ta bar yaranta, sai ta aminta da kawai ta kai Safna can ta ajiye. Muryar Safna ce ta daki dodon kunnuwanta. "Momi, kada ku yi tafiyar nan." Ras gaban Humaira ya faɗi. "Wacce tafiya kike magana, Safna?" "Wacce za ku je nemo wa Baɗɗo magani." "Shin Momi, kin taɓa ganin ido ya mutu kwalli ya tayar da shi? Rabon wahalar da ke kiran ku zai fi kyau a ce kun zauna gida ya iske ku, ba ku ba ne za ku taka ƙafa ku iske sa har inda yake." Murza idanuwanta take, ta ga shin da gaske ƙaramar yarinya ce ke zayyano mata waɗannan kalaman? "Ni ce dai Momi, ki daina mamaki, domin ni ma na yi mamakin abin da kuka aikata wa Muktar da Sakina. Shi kenan, aljanu sun shafar mini ɗiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safna, wa ke faɗa miki waɗannan labaran?" "Babu wanda ke faɗa mini, na jima da sani tun da dama can fansa ce ta dawo da ni cikin wannan duniyar." "Fansa, Safna? Wa ya yi miki laifi da har kike da burin ɗaukar fansa?" "Ku ne nan, a kan ku zan ɗauki fansa." Safna ta ƙarasa maganar tana nuna Humaira da yatsa. Cikin ƙaraji tamkar mahaukaciya sabon kamu Humaira ta fara magana. "Safna, ki ɓace min da gani, in ma aljanu ne suka shiga jikinki wallahi na fi ƙarfinku."
Momi, ke da wa kuke faɗa? Ko wani ya yi miki laifi ne? Kukan da ta fara tsayawa ya yi. Sake da baki Humaira ke kallon Safna da ta canza lokaci ɗaya tana nuna tamkar ba ita ba ce suke magana ba tun ɗazu. "Safna, me kika faɗa mini? Ki maimaita abin da kika faɗa." Da alamar mamaki Safnar ta kalli mahaifiyarta. "Ni Momi ba abin da na faɗa. Wacce magana kike cewa na yi?" Ta ƙarasa maganar tare da janyo ɗiyar bebinta. "Tabbas na yarda aljanu sun kama min ɗiya. Dole mu je wurin can." Miƙewa ta yi ta dafa abinci, sai da ta gama duk ayyukanta ta shirya Safna ta rufe gida. Ko da ta je gidan Maman Bishira ta shirya, don haka gidan Asiya suka nufa suka rankaya bakin titi. Ba su jima ba keke napep ta kwashe su. Maman Bishira ita ce mai yin kwatance, tunda ita ta san wurin. Tun suna wuce gidaje har ta koma jeji ne suka tunkara. Mai napep bai yarda ya ƙarasa da su ba inda suka buƙata, kawai ya yi fakin a bakin hanya, a cewarsa ba zai shiga wannan jejin ba. Tsinuwa kuwa ya sha ta wurin Asiya, domin in akwai abin da ta tsana bayan tafiyar ƙasa yake. Sai ga su sun ci uwar tafiya kafin su fara hango bukkar bokan. A galabaice suka ƙarasa. Ƙarewa mutumin kallo ta yi, shirgegen mutum da ƙaton tumbi, ga wani uban gemu da ya haɗa, kan shi kuwa ko ƙwayar gashi ɗaya babu. Inda suke zaune wasu irin dogayen itatuwa ne da za a iya kiransu da tsabga, an zagaye su da su. Maman Bishira za ta fara magana ya tari numfashinta, ya ɗauki sakanni yana duba ƙasa. Wata irin zufa ce ta shiga wanke masa jiki. "Kai, ƙarya ne," boka ya faɗa da ƙatuwar murya yana mai zabura. Su kansu sai da gabansu ya faɗi, ganin yacce bokan ya haɗa zufa. Mamaki bai gama sakinsu ba suka tsinkayo muryar bokan na faɗin, "Tuba nake, ni ɗin banza, la'ananniya kin cuce ni. Wa ya ce miki mu bokaye muna iya shigar kowane faɗa?" Ya ƙarasa maganar tare da fisgo ɗaya daga cikin tsabgogin da ke bayansa. A rikice Maman Shuhuda ke kallon boka, ganin yacce ya gigice lokaci ɗaya. "La'ananniya, yau waɗanne mutanen banza ne kika kawo min? Ni za ki haɗa faɗa da fatalwoyi?" Ya ƙarasa maganar tare da nufar Maman Shuhuda. Kafin ta yi ƙwaƙƙwaran motsi ya hau sauke mata tsabga ta ko'ina. A gigice Asiya da Humaira suka miƙe za su gudu. Wuf ya wawuro ƙafafuwansu tare da yin kujera da Maman Shuhuda, duk da ƙaton cikin nan nasa ya ci gaba da jibga. Ihu suke suna neman hanyar guduwa, amma kamun kazar kukun da ya musu ya hana su kubcewa. "Shugaban tsinannu, mun tuba, wallahi ko a mafarki ba zan ƙara gayyato maka kowa ba. Yau ni.
Uwar Shuhuda, na shiga uku, in ka kashe mu a wurin nan wallahi mu da shahada mun yi hannun riga, na sani wuta za a turmusa mu. Wannan magana da ta yi ita ta saka Boka miƙewa daga zaune Tande ya ci gaba da sauke musu bulalan yana taka su da ƙafa. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.